نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا منها. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Litinin 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Allah subhanahu wataala ya sake dawo da mu wannan masallaci mai albarka da ke nan Mu'assasatu Ahmad bin Hanbal a nan Sabon Gida a hayin Ɗan Bushe domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Idan masu bibiyar karatu ba su manta ba, jiya mun shiga cikin Suratul Qasas. Mun kuma kai aya ta 24 daidai jiya. Yau insha Allah za mu tashi aya ta 25. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Ba'da bismillahir rahmanir rahim. A ayoyin da suka gabata jiya mun ji yadda Allah subhanahu wataala ya kissanta mana labarin Annabi Musa tun daga haihuwarsa a garin Misra da yadda ya tashi da har da ya ainihin kashe Baƙibɗe ya zama sababin fitar shi daga wannan gari. Bayan ya fita ya fuskanto garin Madiyana, inda ya haɗu da waɗansu ‘yan mata guda biyu a gurin shayar da ruwa. Annabi Musa duk da irin wahalar da ya sha a hanyar tafiya, ga yunwa, ga rashi, ga kuma fama, amma tare da haka ya taimake su. Kuma da ya taimake su bai nemi komi a gurinsu na lada ba. Ya koma dai ya yi addu'a ga Allah subhanahu wataala, kuma ya nuna ma Allah irin talauci da buƙatuwa da yake da shi a matsayin Allah subhanahu wataala ya taimaka mishi shi ma saboda tawassuli da irin wannan aikin da ya yi. To bayan ya sallami waɗannan mata sun tafi gida, sai suka labarta ma wa mahaifinsu wani bawan Allah da suka gani da kuma irin taimako da agaji da ya musu da abin mamaki, wanda abu ne wanda sai an tara jama'a ake iya yi, amma kuma ga wani bawan Allah guda ɗaya ya aikata wani abin mamaki, shi ma sai abin ya bashi mamaki. Da haka sai ya aika guda ɗaya ce, "Ki je ki taho min da shi, ki ce ina neman shi." Wannan shine faja'athu ihdahuma. Ɗaya daga cikinsu sai ta zo gurin Annabi Musa alaihi salam. Waɗansu malaman su ce babba ce, waɗansu malaman su ce ƙaramar ce. Abin da muke so mu sani dai shine Allah ya ce ɗaya daga ciki, in ma babba ce, in ƙaramar ce, ɗaya dai daga cikinsu ta zo gurin Annabi Musa alaihi salam ala istihya'in, ta zo mashi cikin kunya. Amma maimakon a ce ma'a istihya, sai aka ce ala. Ita kunya ba hawanta ake ba, amma wai dan a nuna maka cewa ita ta kai makura gurin cikar kunya, kai za ka ɗauka tana tafiya akan kunya ne ma gaba ɗaya. Shi yasa sai Allah ce ala istihya'in. Da ta zo, qalat inna abi yad'uk, sai ta mai magana ta ladabi, ta nuna mai cewa gidan fa da take gidan kirki ne, gida ne na tarbiyya. Sai bata ce muna neman ka ba, Ko ina neman ka. Tace inna abi yad'uka, lallai mahaifina yana kiranka, ma'ana yana so ya ganka, liyajziyaka ajra ma saqaita lana, saboda ya sakanya maka ladan abin da kai mana na aikin shayar da dabbobinmu da ruwan da ka shayar da mu. Annabi Musa alayhi salam sai ya inkarin haka, saboda ganin cewa su ahlu baitin ne wanda idan suka yi aiki domin Allah to ba sa fatan a biya su da wani abu na gardin duniya. To amma saboda dai amsawa da irin kunya da ya gani da kau da kai, da haka Annabi Musa alaihi salam sai ainihin ya bi ta domin su tafi gurin wannan mahaifin nata. Suna tafiya akan hanya, tana gaba, Annabi Musa na binta, sai iska ta kada ainihin tufafinta. Idan iska ta kada tufafi, ko da hijabi ne da kaya ɗan shef haka na mace, ai zai bayyana ko? Annabi Musa yana ɗaga kai ya gani, sai ya ce mata ki dawo baya, saboda mutum ne wanda yake mai amintacce daga Allah, ba zai iya kallon mace a cikin irin wannan sura ba. Yace ki dawo baya. Da haka sai ta dawo bayan Annabi Musa alayhi salam. Yace duk inda na kuskura hanya sai ki ce, idan gabas ne ki ce gabas, in yamma ne yamma, in dama ne dama, har mu kai zuwa ga gidan. To haka suka tafi. Falamma ja'ahu, yayin da Annabi Musa alaihi salam ya kai zuwa ga wannan mahaifin nata, malamai suna saɓani gurin wani ne wannan mahaifin. Waɗansu suna cewa shine Annabi Shu'aib, da yawan malamai jumhur na tafsiri suna tafiya kan cewa Annabi Shu'aib ne, saboda me? Allah subhanahu wataala ya ce wa ila Madyana akhahum Shu'aiba, shi kuma Annabi Musa ina yaje? Madyana. Amma dai Allah bai faɗi ƙuru-ƙuru cewa Annabi Shu'aibu bane. Shi yasa waɗansu suka ce ba Annabi Shu'aibu bane, ɗan ammin Annabi Shu'aibu ne. Annabi Shu'aibu ma ya mutu da dama. Waɗansu kuma suna ganin wani mutum ne wanda ya yi imani da saƙon da Annabi Shu'aibu ya zo da shi. To amma dai Allahu ta'ala a'la wa alam. Ta yi Annabi Shu'aibu ne, ta yi ɗan ammin Annabi Shu'aibu ne, ta yi wani bawan Allah ne cikin bayan Allah, kamar yadda waɗansu malamai suke faɗa. Bayan Annabi Musa ya je mishi, wa qassa alaihi alqasasa, da aka yi labarta mashi dukkanin abin da ya faru akan garin da ya biyo ya baro Misra, irin halin da Fir'auna ya ɗauka da irin matakan da Fir'auna yake ɗauka akan Banu Isra'il. Da aka ya fito cikin tsoro da firgici. Qala la takhaf, sai ce to shikenan, tunda Allah ya rabo ka da wannan gari ka zo nan, kada ka ji tsoro. Najauta minal qaumi zalimin, lallai ka tsira daga waɗanda suke mutane azzalimai. Daga nan Allah ke cewa me?
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين، إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين. قال ذلك بيني وبينك، أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل.
Allah subhanahu wataala cika da bada bayani yana cewa qalat ihdahuma, daka sai ɗaya daga cikin waɗannan ƴan matan ta ce wa mahaifinta, ya abatista ajir, ya kai babanmu, ka ɗauke shi a matsayin ɗan ƙwadago, mutumin da zai dinga maka aiki. Inna khaira man ista'jarta alqawiyyul amin, lallai mafi alkhairin mutumin da ya kamata ka ɗauka a matsayin ma'aikaci wanda zai maka ƙwadago da shayar da dabbobi da aikin gida shine ya zamto alqawiyyu, mutumin da yake mai ƙarfi, al'aminu kuma mutumin da yake amintacce. To bayan ta faɗa wa mahaifinta wannan sai ta kaifa arafti annahu qawiyyun wa annahu amin, ya aka kika san cewa shi wannan mutumin yana da ƙarfi, ya aka kika san cewa amintacce ne? Sai ta labarta mai cewa ka san irin yanayin yadda rijiyar mu take, Idan an rufe ta, dutsen da ake sanyawa daga mutum 10 zuwa 40 suke iya ɗauka, su ɗauke dutsen su aje gefe. Haka kuma ita wannan guga daga mutum 10 zuwa mutum 40 ke iya ɗebo ruwa a cikinta. Amma tare da yanayin halin da yake ciki, shi kaɗai ya ɗauke dutsen, ya kuma zira wannan guga, ya ɗibo mana ruwan, ya shayar mana dabbobin baki ɗaya. Idan ma mun ɗauka cewa ya shiga an yi tururuwa da shi cikin irin taron jama'an, amma dai shi kaɗai ya yi wannan aikin. To kaga aiki ne wanda idan ba alƙawiyu mai ƙarfi ba, ba zai iya wannan aikin ba. Ya ce to na'am, yanzu na tabbatar na yarda cewa shi alƙawiyu ne, amma yaya aka yi kasancewa amintacce ne? Sai ta labarta mai cewa a halin da muke tafiya, kaji kaji abin da ya faru. Ina tafiya a gaban shi, iska da ta kaɗa ni, sai jikina surata ta bayyana. Sai ce in dawo baya, shi ya shiga gaba. Sai ce lallai wannan amintacce ne fa, za a iya ɗaukan shi aiki. Daga ne ce to shikenan, zai ɗauki Annabi Musa alaihi salam a matsayin wanda zai mai ƙwadago. Sai ci ƙala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatai. Da haka mahaifin yake cewa da shi, lallai ni ina so zan aura maka ɗaya daga cikin ‘'ya'yana matan nan guda biyu, amma ga sharaɗin. Zan aura maka wannan shine kuma sadaki. Ala an ta'jurani thamaniya hijaj, akan cewa za ka yi min aikin ƙwadago shekara 8, sannan ni kuma zan baka ainihin ɗiya guda a cikinsu. Fa in atmamta ashran, amma idan har ka cika shekara 10, wannan kuma zaɓinka ne, adalcinka ne, ƙarinka ne, fa min indika. Wannan ba zan tilasta ka akai ba, wannan kuma zaɓinka ne. Wa ma uridu an ashukka alaik. Sai ce lallai ni ka sani fa ban so in takura maka, in matsanta maka. Da ka shekara 8 shine daidai, shekara 10 in ka ga dama ka ƙara. Wai wannan fa a sadaki ne, shekara 8 zuwa 10, amma ana ganin ba matsanta mishi ba. To kaga yanzu aikin shekara na a hakan ba, ai abin da ya faɗa mishi kenan, wa ma uridu an ashukka alaik. To kenan idan da zai takura min shekara nawa kenan, 20 ko 30? To kaga wannan shi ainihin sadaki daga cikin mafi tsada. Kuma irin wannan sadakin idan da ana ba da shi, ba wai na ce a bayar ba, idan da ana bayar da shi, shi kuma zai rage saki. Eh, a ce sadaki ana ba da shi da kauri, sannan a ce bayan ka ba da sadakin kayan ɗakin ma kai za ka yi. To duk wanda ya san ya ba da sadaki kamar naira miliyan 1, in talaka ne a ce 500,000, a ce kayan ɗaki na shi mana kaiwa kusan miliyan 1 aƙalla kenan na talakawa. A ce za kuma ka kama gida self content yanzu yana kaiwa 350, 400 zuwa 500. To kaga ya san cewa zai kashe akalla 200 a miliyan 2, wannan ga amarya kenan kadai, banda kayan da zai sa, banda ainihin abincin da zai wa abokanai, banda shi ma ɗinkunan da zai yi, banda taimakon gidansu. Kaga kafin saurayi ya aure zai kashe 250 zuwa miliyan 3. Ko ka sani sai ka tara ainihin samari har huɗu biyar. To yanzu kuma samarin da zaka tara sai ka tara 100 baka sami 500,000 ba. Sha'awan ma 100,000 suke, kuma duk samari ne. Tana musu ainihin ban sha'awa naira 100,000. To shi yasa da auren yayi sauƙi, sai sakin shi ma yayi sauƙi. Saboda daman yanzu ya aure ta, amma duk da haka yanzu zuciyar tana kwaɗayin waɗansu 'yan matan a waje. Laifi kaɗan ake jira, yana ganin kuɗin babu wahala ba. Akwai waɗanda matan ma za ka samu zaurawa ne su, in 50 ma ka bayar, daman kaman sun ƙosa su bar gidan iyayensu. To gashi nan. To shi sa daga an yi auren, wani auren ko wata 6 baya yi, wani auren ma za ka samu ko wata 3, wani auren wata shekara 1, wani kuma shekara 2. Haka al'amarin ake ta tafiya. Allah ya samu dace. Wannan ai muhadarat ake akan waɗannan matsalolin, amma dai mu ji dai gafai da ake ba da sadaki. Shi yasa a Saudiya waɗansu kaga da yake su suna da wadata, shi yasa auren na da tsada, duk wanda yi bai iya saki. Duk yanda aka kai aka komo yakan jura haƙurin akan a ce arabin. Mutumin za a ce za ka yi aure, a ce sai ka gina gida, sannan akwatinta a ce mota za ka kawo, za ka ci ko bud da kayan abin nan, a ce za ka ba da zinari, za ka yi kaza, sai ka gina gida, ba ta zuwa gidan haya ba, yan sauyi naka. Sannan kuma akwai ƙasashen da yanzu sukan fitar da idan za ka yi masu irin wannan abin, sai a ce idan ka sake ta, za ka fita ka bar mata gidan. To kaga irin wannan abin sai mutum ya ga kai dole dinga bi a hankali. To amma a Najeriya sai ka je kama gidan 100,000 ma. Wasu ma gidan ma idan iyayen suka ga cewa sun jima da ita, sai za ta taimaka ma gurin kama gidan, a dai samu dai ta bar gidan dai. To sai ga cewa shi ma kamar ɗaura mishi ita kafa. To daga nan an koma sai zama ainihin yan boxing, ta naushe shi ya naushe ta, ta irin wannan zaman auren. Allah Ubangiji ya kiyaye. To amma dai mun ji yadda Annabi Musa Aka ce mishi sai yayi shekara 8, idan yayi 10, wannan kuma ainihin zaɓin shi ne. Amma baban yake cewa wa ma uridu ana shukka alaik, ni fa ba ina nufin ainihin takura maka ba. Satajiduni insha Allahu minas salihin, kuma insha Allahu zaka same ni daga cikin salihan bayi, tsofaffin kirkin da in suke magana ɗaya ba sa canzawa. Da haka idan kai 8 ɗin ka ce 8 ɗin ka ɗaya a nan, ni ma ba zan canza magana ba. Idan kuma ka ce za ka yi 10, magana ɗaya babu canji. To kaga dai daga cikin matan mun san cewa yanzu an yi sharaɗi, yana gamawa to dole ɗaya daga ciki ta zama me? Ta zama matar shi, amma ba a yi ta'ayini ba. Kenan ya halatta idan mutum na da 'ya'ya mata guda biyu, la'alla zuwa uku, ya ga wani bawan Allah salihi yana da ainihin kamala da cika, la'alla ta yiwu yana da 'ya'yan da yake so 'ya'yan shi ƙananu ƙannan matan su haddace Alƙur'ani, ya gan shi ustazi ga hadda, ya ce to zan baka 'ya'yan nan guda biyu ka haddatan min da su. Duk ran da aka ce sun haddace Ƙur'ani guda biyun, to ni kuma daga ranar zan aura maka ɗaya daga cikin 'yan matan nan guda uku. Sai a je a ta bugawa mu gani. To kaga in sun haddace Ƙur'ani a shekara ɗaya, to sai kawo su a kwankwasa su a cewa sun haddace Ƙur'ani, sai a ce to yanzu ka zaɓa, ko baban ya ce to na baka wance, tunda ai cewa aka yi ɗaya daga ciki ba ayyana maka ba. Da aka tayi baban ya ce yanzu wancan zan baka. Idan kuma aka yi shekara 2 3 kaga ba za su haddace ba, kai dai ka ta bugawa, dama kuma sharaɗi kuka yi, daga nan me babu zancen biya. Ce ba za ka iya ba, eh yanzu abin da ka samu sun samu izu 30 ko 40, amma ina ganin ba za su iya haɗa 60 ba, ni ma na haƙura, shikenan kuma. Eh dama ai 60 aka ce ai, ko ba ka bane, iya a sharaɗin a 60 aka ce. Idan da an yi a 40 ne, to sai mu ce yanzu an kai 40, in kuma ka kai 60 wannan famin in duka kenan. To amma cewa aka yi 60 ɗin, inda famin inda ka ce to in ka ƙara da ainihin Bukhari, su haddace Bukhari, to kaga in ba za ka iya ba suna kai 60 sai ka ce to a tsaya a nan gurin. Ya halatta insha Allah. Allah ya samu dace. Allah ke cewa qala zalika baini wa bainak. Annabi Musa yake faɗa mishi to wannan abin da ka faɗa sharaɗi ne tsakanina da kai, na yadda zan maka shekara 8 zuwa shekara 10, kai ba kuma ka yadda za ka aura min ɗaya daga cikin waɗannan ‘'ya'yan nan naka mata guda biyu. Sai ce to ayyumal ajalaini qadaitu fala udwana alai, kowanne daga cikin wannan ajalin guda biyu na ɗauka na ainihin isar, ko dai 8 ɗin ko 10, fala udwana alai, ni baka zalunci ne da komi ba, babu zalunci akan haka, zan iya yin ɗaya cikin guda biyun. Wallahu ala ma naqulu wakil. Amma fa Allah subhanahu wataala akan abin da muka yi sharadi akai ya zamo shine wakili. Daga nan Allah ke cewa me?
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن، نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين.
Allah subhanahu wataala ke cewa falamma qada Musa al-ajal, yayin da Annabi Musa alayhi salam ya ƙare ajalin wannan aiki da na kwadago, Abdullahi dan Abbas da sauran malamai suka ce shekara 10 yayi, sai da ya cika wannan shekara 10. Sannan ya ce idan kuna tambaya na wa ya aura, ya ce ya auri asgaruhuma, wadda take ainihin ƙaramar ita ya aura. Wannan faɗin ainihin Abdullahi dan Abbas kenan. Yake cewa bayan ya ƙare wannan ajali, wasara bi ahlihi, sai ya tafi da iyalansa, domin ya faɗa wa mahaifin cewa yanzu na gama wannan shekaru, sa'an nan ina so in koma zuwa ga ‘'yan uwana, dangina suna garin Misra. Yanzu kuma wannan mata ta ce zan tafi da ita. Yace to la zai, babu matsala, matarka ce, shi kuma aure ba inda baya kai ɗiya mace, yanzu ga hanya nan za ku koma sai ku tafi. To bayan ya tafi, wasara bi ahlihi, ya tafi da iyalansa, sai aka tafi cikin wani irin dare mai duhun gaske ga tsananin sanyi.
Sannan Annabi Musa hanya ta ɓace mai, shi ba zai gane hanya ba saboda duhun dare. Anasa min janibi turi nara, yana daga nesa ta ɓangaren ainihin Turi Saina, sai ya hango wani haske yana tashi, ya hango wani haske kamar wuta haka. Qala li ahlihim kusu inni anastu nara. Sai ya ce wa matarsa, ka duba mace ɗaya ce fa, amma me ake kiranta? Ahal, iyali. Domin daga ran da aka ce mutum ya yi aure, matar shi kaɗai ta farko, to daga lokacin sunanta iyali a gurin shi. Da haka ba dole sai ya tara su da yawa ba. Shi yasa ko da mutum aure yayi yau, ko a kai shi ɗaki, gobe na fitowa za ga sunan shi ya bambanta da gwauraye. Yana fitowa gaisa ce ya iyali, saboda da mai yana da mace guda ɗaya. Tun daga nan ya samu wani girma. Da haka sai nan ma Allah subhanahu wataala matar shi guda ce yake cewa qala li ahlihim kusu inni anastu nara. Sai ya ce ma wa iyalansa, zauna a nan, lallai ni gashi can na hango wata wuta, la'alli atikum minha bi khabar. Ina sa ran idan na je gurin wannan wuta zan dawo muku da wani kyakkyawan labari na cewa idan mun tashi gari ya waye, to ga hanyar da za mu tafi mu bi har mu tafi garin Misra. Aw jadwatin minan nar. Idan ma ban samu labari ba, to zan samo mana gaushe na wuta, saboda wannan zafin da ake sai mu samu ko la'allakum tastalun, idan an dawo da shi ana sa ran za a ji dumi ai, domin sanyi ya riga yayi yawa. Sai Allah ke cewa ni mun karanta ko falamma ataha, yayin da Annabi Musa alayhi salam ya je gurin wannan bishiya, gurin wannan dutse, nudiya, sai gashe ya ji ana kiran shi min shati'il wadil aymani, ta ɓangaren wannan kwarin ta gefen dama. Shi gefe ko kwari ba shi da hagu ba shi da dama. A duk ta inda ka zo mai kai ne ta ɓangaren ka zaka zo gane cewa ta dama ka zo ko ta hagu. Ina fata mun gane. Kina Annabi Musa ya je mishi ta ɓangaren mai la'alla hannun dama, shi zaka ce min shati'il wadil aymani, ta ɓangaren wannan kwari wanda yake ta dama, fil buqatil mubaraka, a wani guri wanda yake mai cikakken albarka, mina shajarati, na wannan itaciya. Kiran da ake mai ga tafsirin shine ayya Musa. Allah subhanahu wataala ke cewa ya kai Annabi Musa, inni ana Allahu rabbul alamin, lallai ni da kaji ina kiranka ni ne Allah ubangijin halittu baki ɗaya. Wannan ma na da cikin karama da daraja da Allah subhanahu wataala ya mawa Annabi Musa, shine Allah na magana da shi ne baki da baki, domin a cikin annabawa ba dukkanin annabi ba ne aiko Allah subhanahu wataala yake magana da shi. Wani annabin sai dai Allah ya aiko mala'ika Jibril a tattauna, amma kaji Allah ya zaɓi wani yana magana da shi sai irin su Annabi Musa, su ne Kalimur Rahman. Ina fata mun gane. Daga nan Allah ke cewa me?
وأن ألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين.
Allah subhanahu wataala bayan ya kira shi yake cewa wa an alqi asak, haka kuma ka ɗauki wannan sandar taka ka jefa ta a ƙasa. Falamma ra'aha tahtazzu, yayin da Annabi Musa ya ga wannan sanda tana wani irin motsi, tana ainihin makirkita, ka annaha jannun, kai zaka ɗauka aljana ce a cikin macizai ma. Walla mudbiran, sai ga Annabi Musa ya juya da baya da gudu, walam yu'aqib, ko juyowa baya yi saboda firgici da tsoro. Allah ce ya Musa aqbil wala takhaf, ya kai Musa ka juyo ka dawo inda sandan nan take, wala takhaf, kada ka ji tsoro, innaka minal aminin, lallai kai fa kana daga cikin waɗanda suke amintattu, ba abin da zai cutar da kai. Allah ke cewa me?
أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Allah subhanahu wataala ke cewa da shi ga kuma wata mu'jiza ta biyu, wancan sanda mu'jiza ta farko kenan. Yanzu usluk yadaka fi jaybika, ka ɗauki sandarka ka sanya ta a cikin rigarka, takhruju bayda, za hannun naka zai fito yana haske ƙwarai da gaske, Min ghairi su'in, ba tare da wani cutarwa ba hasken. Wadmum ilayka janahaka min ar-rahb. Sa'annan ka ƙara ɗaukan hannun naka a karo na biyu, ka sanya shi ta wuyan rigarka. Idan ka sanya shi, sai ka ainihin haɗe shi da hammatarka. Idan ka yi wannan, idan da za ka fito da shi kuma za ga hasken baya nan. Sannan a lokaci guda za ka ga hasken da gaske ba zai cutar da kai ba. Waɗansu malaman suka ce a har yanzu wancan dawowar da ya yi, Allah ce la takhaf, amma tare da haka jikin shi yana kirma. To wannan kirmar da yake yi, sai Allah ke cewa to yanzu wadmum ilayka janahaka min ar-rahb, ka ɗauki hannun naka yanzu ka sanya shi ta daidai wuyanka ko kuma ta ainihin jikin hannunka, sai ka matse shi minar rahab, saboda wannan firgishi. Domin kalmar arrahabu takan ɗauki alkhawfu shadid, sannan arrahabu a larabci takan ɗauki at-tawassu'u, faɗi. To shi yasa wanda suka ɗauke ta a matsayin faɗi sai su ce wuyan riga, domin wuyan riga na da gurin da yake mai faɗi ai. To da kai ka sanya hannunka ta wuyan riga domin yana da faɗi. Wanda suka ɗauka a matsayin tsoro da firgici sai ce ba sai ta wuyan riga ba, ka sanya dai hannunka ka matse daidai abin da ya shafi hammatarka, saboda wannan shi minar rahabi, saboda wannan tsoron da kake ji. Idan ka yi haka za ka nemi wannan tsoron, za ka ji ainihin ya tafi. Annabi Musa ya aikata. Allah ce to fadhalika burhanani min rabbik. Waɗannan abubuwa guda biyu da aka baka, ita wannan sanda da wannan hannu, to ka sani waɗansu mu'ujizozi ne guda biyu daga Ubangijinka, ila fir'auna wa mala'i, ka tafi da su zuwa ga fir'auna da wanda suke tawagar fir'auna. Innahum kanu qauman fasiqin. Lallai fir'auna da mutanansa sun kasance mutane ne wanda suka fita daga yi ma Allah subhanahu wata'ala biyayya. Allah yake cewa me?
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون.
Na'am.
وأخي هارون هو أفصح مني لسانا، فأرسله معي رد أن يصدقني، إني أخاف أن يكذبون.
Bayan Annabi Musa alaihi salam ya shirya, yanzu ya karɓi annabci daga Allah, ya karɓi saƙo a matsayin manzo, an tura shi zuwa ga Misra ga ainihin Fir'auna da mutanensa. To amma ya san abin da ya baro da shi garin, aikin da ya aikata, kisa da ya aikata. Qala rabbi, ya ce ya Ubangiji na, inni qataltu minhum nafsan, lallai ni na kashe wata rai a cikin su, fa khafu an yaqtulun. Da haka ina jin tsoron cewa idan na je fa wannan abin ba su manta da shi ba, ni ma za su yi min hukunci na kisa akan ɗan uwansu da na kashe. So abu kuma na biyu, ina neman taimako ya Ubangiji, addu'a nake yi wa akhi Harunu, dan uwana Annabi Harunu baya nan, ya Allah a aika gare shi. Huwa afsahu minni lisanan, shi ya fi ni fasaha a gurin harshe, ya fi ni iya magana. Kaga yanzu Annabi Musa ke da saƙon, amma yanzu kuma wanda zai taimake shi gurin saƙon ya fi shi iya magana. Wannan ke nuna cewa ba dole ba ne kaga kasurgumin malami kuma da fasaha gurin wa'azi. Yawanci ma wanda Allah ya yi musu ilimin na gaske suna zaure suna ba da karatun, ba sa iya fitowa kuma gurin jama'a suna iya ba da karatu. Wani ma kasurgumin malami ne, in ya ga taron jama'a, in dai ba karatun zaure aka zo ba, to zaka kyar ma yake, saboda bai saba da ba da abun ba. Kuma me, duk inda aka kai aka kawo masu yin da'awa, masu yin karatu a gaban jama'a, in ta kakare shi suke kira ko su je gaban su zauna. Sai malam fa al'amari fa ya ci tura fa, ga mas'ala ta kakare, su kuma kwana suke dama akan littafi. Kai la Allah ya taimake ka dai ka ɗan yi karatun, babu laifi ana kan karatun. Yayin da za su gaya maka wata mas'alar, kai nan ga shekara 10 ma ba kai zuwa ga littafin ba, su kuma sun fi shekara 20 ma da wuce wannan littafin. Saboda ba zan manta ba, muna jami'a, akwai yanzu wani professor ne, a lokacin dai dakta ne, malaminmu ne, ya zo yana lecture haka, ya ce an je wani conference ne na malaman Islamic studies a Sokoto, aka haɗu da malaman zaure. Ya ce wallahi mas'ala ce an fi awa nawa ana bugawa, profesoshin da na jami'a babu wanda ya iya kallon matsalan ta ƙarfinsu. Amma yayin da aka tashi aka ɗan ba da dama, irin malaman zaure suna can su kuma a kujerar baya, aka ce to amma akwai wanda zai ce wani abu? Wani bawan Allah shi zaka raina shi, shi ya tashi ce ku je ku duba cikin littafi kaza, daidai guri kaza, matsala kaza kaza, malamai sun ce kaza, littafi kaza, ya dinga musu ainihin rafin da littafi. Saboda su malamai na jami'a, masha Allah, malamai ne manya, dan malaman mu ne.
Suna karatu ƙwarai da gaske, amma yawanci karatu na jami'a, duk wanda ke jami'a ka sani a ramma, karatu ne abin da shafi syllabus. Duk wanda ya je jami'a ana ganin cewa kawai ya je da karatun shi ne. Da kada ka ɗauka za a fara maka karatu tun daga alifin ba'u. Da ka koda an zo ma za a karantar da kai basic Arabic, to ka sani in an zo za a ɗan sha a wuce ne kawai. Idan aka ɗauko maka nahawu na ɗaya, ala sa ku kai zuwa ga fa'il. An gama nahawu na ɗaya ko? Haka ne? An gama. Sannan in kuka zo yanzu wato advance na Arabic, in kun yi ƙoƙari, ina durusul lugal arabiyya, irin wannan Muhammad Muhammadu Qala, irin waɗannan nan shi za a gama maka wannan fa ka gama jami'a, abin da za gama kenan. Kuma kada ka ɗauka dan ka je jami'a dan za ka karanci Islamic studies, wai za a karantar da kai tun daga ainihin ahalari irin su Ishmawi su kaza, har ka gama jami'a ba za ka karanta ahalari ba. Da ka dai karatu ne a ɓantaro nan a baka, karatu a ɓantaro nan a baka. To za ga cewa in kai ka gama wannan karatun ba dole ba ne ka samu gogewa da ƙwarewa. Idan kana so ka samu gogewa da ƙwarewa kuma sai ka je ka zauna ka yi karatu gaban malamai. To ko ka yi karatun, ita kuma zalaƙa da fasaha ta harshe, wannan kuma baiwa ce ta Allah. Yanzu ga Annabi Musa, Allah ya ce ka je ga Fir'auna, ya ce to a taimaka a haɗa ni ɗan uwana Annabi Harun, huwa afsahu minni lisanan, ya fi ni fasaha harshe, ya fi ni iya magana. Waɗansu malaman sun faɗi dai dalilai daban-daban na abin da ya kawo matsalar harshen Annabi Musa alaihi salam. Suna cewa yana ƙarami, wai wannan na cikin Isra'iliyat, ana taro haka, Fir'auna ya ɗauko shi ɗan ƙaramin yaro, shi kuma ɗan yi irin abin da na yara, ya ga gemu haka ya ja. Fir'auna ya ce kai, da ya ji zafi ya ce wannan da wayen shi, kashe shi zai. Aka ce mata ta ce aka kashe shi, yaro ne ƙarami, wasan yara ne. Ya ce a sai ya gwada shi. Sai sa kawo mishi dabino da gaushen wuta. Da ka ya so ya ɗauki dabinan, mala'ika ya kau da hannun shi, sai ya ɗauki wannan gaushen wutan sai jefa a bakin shi. Daga nan sai me ya samu wannan matsala ta harshen shi. Wani shine wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ka warware wannan ƙullin da ke harshe na na matsalar da aka samu, dan idan ina magana mutane su dinga fahimtar maganata. Shi sana daga cikin abin da kai ma a matsayinka na da'i mai kira ga mutane sai kana haɗawa da addu'a. Wani abin idan ka zo ka yi bayani kaga ana fahimta, kai ka san cewa ba yin kanka ba ne. Inda yin kanka ne sai ga cewa baka kai matsayin da za ka yi magana ba ana fahimta, ana ainihin sauraron ka ba. To haka Annabi Musa ya roki Allah subhanahu wataala ya aika shi ta dan uwan shi Annabi Harunu, ya ce fa arsilhu ma'iya, Allah ka aike shi tare da ni, rid'an, a matsayin yana bi na a baya, yusaddiquni, duk lokacin da ina magana ina cewa Allah ya ce kaza, shi kuma ya dinga gaskatawa, yana kawo bayanai da dalilai irin yadda za su fahimta. Inni akhafu an yukadhibun, lallai ni ina jin tsoron idan an aike ni ni kadai za su ainihin ƙaryata ni. Sai Allah yake cewa ni
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
Na'am. Allah subhanahu wataala yake cewa Annabi Musa, qala sanashuddu adudaka bi akhik. Allah ce da sannu za mu ƙarfafe ka da ɗan uwanka, domin duk aikin da zaka aikata ko shugabanci aka baka, in kaga akwai ɗan uwanka musamman na jini wanda yake agaza maka, zaka fi jin ƙarfin yin wannan aikin, sakamako a ce kai kaɗai ne bari a gurin aiki. Allah ce to za mu ƙarfafe ka da ɗan uwan nan naka da ka roƙa. Wannan shine faɗin Allah subhanahu wataala cewa ya karɓi addu'ar me Annabi Musa alaihi salatu wasallam, dan addu'a yi, Allah ka aika wa ɗan uwana ta da ni. Allah kuma ya ce an riga an karɓi wannan addu'a. Wa naj'alu lakuma sultana, haka kuma ku bin idan kun tashi tafiya zan sanya muku ainihin ƙarfi, zan sanya muku hujja, zan sanya muku dalilai, fala yasiluna ilaykuma, da haka koda sun zo suna so su cutar da ku ba za su iya kaiwa zuwa gare ku ba. Bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. Da haka da ayoyina ku da wanda suka bi ku suka yi imani da ku, ku sani ku tafi, ku ne wanda za ku yi galaba. Sai Allah ke cewa me?
فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون.
Allah subhanahu wata'ala ke cewa falamma ja'ahum Musa bi ayatina bayyinat, yayin da Annabi Musa alaihi salam ya je ma Fir'auna da mutanansa da ayoyinmu waɗanda suke bayyanannu, aka jefa sanda daga sai ta zama macijiya, aka ɗauke ta kuma ta koma. Ya ɗauki hannun shi sanya a cikin hammatarsa ya fito da haske, ya ƙara mayarwa hannun ya dawo daidai yadda yake. Wannan aya ce mai girma, duk da zamani daman nasu na tsafi. Shi sa kowane annabi Allah yakan aike shi da abin da mutanen zamanin shi suka tasirantu da shi, shi kuma sai ya je da abin da ya fi ƙarfin nashi, ya saba musu ainihin wato ya saba mawa al'adarsu. Da sun ga ayoyi bayyanannu, sun san cewa fa asali ba sihiri ba ne, amma qalu sai suke cewa da shi ma hadha illa sihrun muftara. Wannan abin da ka zo mana da shi fa ba wani abu ba ne face sihiri ne kirkirarre, kagegge ne, kago shi kai. Wa ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin. Daka irin wannan abin da ka zo ka ce annabawa na zuwa da shi, iyayenmu da kakanninmu da kakanninmu da suka wuce na can baya ba mu taɓa jin sun faɗi cewa annabi na zuwa da sanda ta koma maciziya ba. Ba mu taɓa jin sun ba mu labarin wani annabi ya zo da hannu idan ya sa a cikin jikin shi ya koma ya haske ba. Wannan abin ƙirƙira ne kawai, babu wani zancen cewa aya ce daga Allah. Wa qala Musa, daga sai Annabi Musa ke cewa da su rabbi a'lamu biman ja'a bil huda min indihi. Ku da kuke karyatawa, to ku sani fa Ubangiji na da ya aiko ni shine mafi sanin shin da ni da ku wane ne ya zo daga shiriya daga gurin Allah subhanahu wataala. Wa man takunu lahu aqibatu dar, sa'annan wane ne ƙarshen makoma kyakkyawa za ta zama tashi a gobe kiyama. Innahu la yuflihu adh-dhalimun. Lalle ku sani yadda al'amarin yake, duk mutumin da yake azzalimi ba zai taɓa rabauta a gurin Allah subhanahu wataala ba. Sai Allah ke cewa
وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين. واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون.
Allah subhanahu wataala ke cewa wa qala fir'aunu, da aka fir'aunu yake cewa wa mutanansa ya ayyuhal mala, ya ku taron mutane na, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ai ni da dai ban san kuna da wani abun bauta koma bayana ba, ni ne kadai abun bauta. Amma a ce akwai wani abun bauta koma bayana ni ban ma san shi ba. Amma wannan abin da fir'auna yake faɗa ƙarya yake yi, saboda idan da ya san babu wani abin bauta da ba zai taɓa sanin labarin akwai wani annabi da ya taɓa zuwa ba, wanda kuma idan zai zo yana zuwa da aya. Amma da ya zo cewa ya menene, in kai har annabin Allah ne kina yasa akwai Allah ko ka zo da wata aya mu gani mana in kana da gaskiya. Amma a nan sai nuna musu fa shi bai san akwai wani abin bauta ba koma bayan shi. Amma tun da ya faɗi haka, fa auqidli ya Hamanu ala tin. To daman Hamanu wazirinsa ne. To shi Hamanu bai san wannan ilimin da Fir'auna ke so ya gaya mishi ba. Shi Fir'auna magini ne, ma'ana ya san yadda ake kwaba wato turbaya, sannan ya san yadda ake dafa ta. Saboda idan ya ce da shi idh bakhli at-tin, ka je ka dafa min, bai san ana dafawa ba. Sai ce to yanzu ina son ka je ka kwaba ƙasa, ma'ana laka. Idan ka kwaba sai ka hada mata karmami, ka hada mata itatuwa, a cinna mata wuta yadda za ta ainihin gasu. Idan ta gasu, faj'al li sarhan, sai ka je ka gina min wani irin bene mai tsawon gaske kamar zai taɓo sama. Ni kuma aka mun wannan matattakala, la'alli attali'u ila ilahi Musa. Ta yiwu idan na tattaka, idan na je ƙarshe zan iya leƙawa sai in ga wai ina ubangijin Annabi Musa da yake cewa ya aiko shi. Sai kai wa inni la'azunnuhu mil kadibin, ina maganin fa ƙarya yake, ba wani zancen abin bauta.
Ya mai izgili, sa'an ya kawo shubha da sai ta fayi kuma haka ne, ba ya ce Ubangiji a sama yake ba? To ai idan a sama yake, aka yi matattakala, ya kamata a je a hango shi. Idan ku aka je ba a hango shi ba, to lalle Annabi Musa ƙarya yake. Sai Allah yake cewa me? Wastakbar ko? Allah ce wastakbara huwa wa junuduhu. Da aka Fir'auna da shi da rundunarsa suka yi girman kai. Daman girman kai shine kana kallon gaskiya ka ki karɓa, ka wofintar da ita. Allah ce to yayi girman kai da shi da mutanensa fil ardi, a cikin doron ƙasa, bi ghairil haqqi, ba tare da wata hujja ba, wa zannu annahum ilaina la yurja'un, suna zaton cewa lallai su ba za a dawo da su zuwa gare mu ba. Allah ke cewa me?
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم، فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار، ويوم القيامة لا ينصرون. وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة، ويوم القيامة هم من المقبوحين.
Bayan Fir'auna ya ƙaryata da shi da mutanensa da girman kai da suka yi, Allah subhanahu wataala ce a ƙarshe dai fa akhadnahu wa junudahu, sai muka kama Fir'auna da shi da rundunarsa baki ɗaya, fa nabadnahum fil yammi, muka halakar da su a cikin ruwa, fanzur kaifa kana aqibatu zalimin. Allah ce ku kalla ku ga yadda ƙarshen azzalimi ya kasance, ya gama duk abin da zai a doron ƙasa, amma ka duba yadda Allah ya subhanahu wataala ya halakar da shi cikin 'yan daƙiƙan lokaci. Allah ya shafe shi ya zamo aya. Waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar. Allah ce kafin mu halakar da su mun sanya sun zamo jagorori waɗanda suke kiran mutane zuwa ga wuta, wanda suke sa mutane su zamo kafirai ga Allah. Wa yawmal qiyamati la yunsarun. Haka kuma ranar tashin alƙiyama babu wani wanda zai iya taimakon su. Wa atba'nahum fi hadhihi ad-dunya la'na. Allah subhanahu wataala ke cewa sa'an nan muka biyo bayan su a wannan duniya da tsinuwa. Duk lokacin da aka ce Fir'auna ya aikata kaza, sai kaji an ce la'natullahi alaihi. Allah ce to mun biyo bayan su da tsinuwa. Wa yawmal qiyamati hum minal maqbuhin. Haka kuma ranar tashin alƙiyama idan Allah ya tashi tayar da su, zai tayar da su, su ne mutane suka fi kowa muni a gurin halitta ranar tashin alƙiyama. Allah ke cewa min
ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون.
Allah subhanahu wataala ke cewa walaqad ataina Musa alkitab. Lallai haƙiƙa mun baimawa Annabi Musa littafi bayan Allah subhanahu wataala ya halakar da Fir'auna. To ba shi ba ma, min ba'di ma ahlakna alquruna alula. Allah ce bayan mun halakar da ƙarnoni na farko irin su Annabi Nuhu alayhi salam, aka zo su mutanen Annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Lutu, dukkaninsu Allah subhanahu wataala ya halakar da su, kuma su ne alƙarnu waɗanda su ne na farko. Shi yasa bayan su wanda zaka ga Allah subhanahu wataala yayi bayani banda su ashabul aikati da sauransu da Allah ya halakar, shine an aka gangaro zamanin Annabi Musa alayhi salam. Allah ya halakar da Fir'auna a zamanin shi. Sa'annan daga cikin Banu Isra'ila ma akwai wanda Allah ya musu almashu da suka ƙaryata Allah, akai akai ba su karɓi shari'a ba, su ma Allah ya halakar da su ta yadda ya zama da su ƴan birai. Bayan sun yi waɗansu kwanaki kuma da Allah ya kashe su. Kaga kenan daga wannan kusan lokacin Annabi Musa kaga Allah ya halakar da waɗansu ƙarnoni, to kusan daga baya baya ba a yi ba. Kaga mutanen Annabi Sulaiman, ai mun je da aka sun karɓi shari'a, kaga Allah bai halakar da su ba. Mutanen Annabi Isa har kusan kashe shi aka yi, amma ba mu ji Allah ya halakar da su ba. Haka aka gangaro zuwa ga mutanen wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya mai alƙawari ba zai taɓa halakar da al'ummarsa irin halakar da aka yi mawa ƙurun al'ula ba. Ta dai wani ɓangare idan sun yi laifi a taɓa wani ɓangare a ɗan girgiza su, a koma wani ɓangare wata shekara, irin wannan dai Allah subhanahu wataala zai yi. Amma a halakar da al'ummar baki ɗaya ce babu ita an shafe, a wannan al'umma za ta kai har zuwa ranar tashi alkiyama. Da aka Allah ke cewa to bayan waɗancan ƙarnoni da suka shuɗe, Mun baimawa Annabi Musa littafi, shine littafin ainihin Attaura. Wannan littafi basair, hujjoji ne wanda suke ƙuru-ƙuru bayyanannu, haka ne ko? Basaira linnas, hujjoji ne bayyanannu ƙuru-ƙuru ga mutane. Wa hudan, haka kuma akwai shari'a a cikin littafin ainihin Attaura. Wa rahmatan la'allahum yatadhakkarun, kuma akwai rahamar Allah subhanahu wataala a ciki. Allah ya yi musu wannan ne domin su wa'azu su koma zuwa ga Allah. Sai Allah ke cewa me?
وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين. ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين.
Wannan ayoyi da ake karantawa, Allah subhanahu wataala yana raddi mawa waɗanda suke ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani ma kakalo shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kowa ya san cewa ummiyi ne, baya iya karantawa, baya iya rubutawa, ballantana wani ya je ya ainihin dinga mai karatu shi kuma yana rubutawa. Ta ina aka yi haka? To amma dan Allah yana musu cewa fa abin da manzo Allah yake faɗa abu ne wanda ya wuce tunani, mu'jiza ne. Bai taba zuwa gaban wani yayi karatu ba, amma gashi yana zuwa mana da kissoshi yadda su aka faru a zamanin su, haka manzo Allah ke bayani. Sai Allah ce wa ma kunta bijanibil gharbiyyi, a lokacin da Annabi Musa fa muka kira shi, baka wannan ɓangaren ta inda rana ke faɗuwa, baka gurin. Id qadaina ila Musa al-amra, lokacin da muka baimawa Annabi Musa annabta, baka gurin. Amma kuma gashi ka zo kana ba su labari kamar a gaban ka akai. Wannan ya isa ya zama wa mutum aya cewa Annabi Muhammad wannan abin da ya ji daga Allah ne. Saboda yadda yake Ahlul kitabi ɓoyewa ma suke, ba sa son kowa ya sani. Amma kuma an zo an mai tambaya me ya faru a lokaci kaza, yadda ka san hoto ko bidiyo, haka manzon Allah ke ba su labari, kai zaka ɗauka a gaban shi akai. Allah ce baka wannan gurin. Id qadaina ila Musa al-amra, lokacin da muka hukunta mawa Annabi Musa hukunci na manzanci, wa ma kunta mina shahidin, kuma baka zamo cikin wanda suka shaida a kowane al'amari ba. Walakinna ansha'na qurunan, Allah ce sai dai mu fa mun tayar da waɗansu ƙarnoni, ma'ana bayan Annabi Musa alayhi salam mun tayar da waɗansu ƙarnoni cikin Banu Isra'ila, fatatawala alaihimul umur, wanda rayuwarsu ta dinga tsawo bata yanke ba. Banu Isra'ila har an same su a zamanin wa? A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi sun zo yanzu kana ba da labarin kakansu shine Annabi Musa da irin abubuwan da ya faru a zamanin shi, kuma kai baka wannan gurin, su kuma ga zamani yayi tsawo, ma'ana ƴaƴa da jikoki sun yi tsawon zamani har sun haɗu da wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan bai ishe su a matsayin aya ba da kake faɗa musu? Wa ma kunta thawiyan fi ahli Madyana, abin da ya faru da Annabi Musa a Madyana, baka zamo a garin Madyana a wannan lokacin ba. Kun san wannan ana Allah na magana cewa fa kaka cewa manzon Allah wai shi tun fil azal akwai shi. Kun san akwai masu cewa manzon Allah tun da aka halicci duniya ko wai akwai shi. Kai ma kafin a halicci duniyan ma wai akwai manzon. Wai ya faɗa maka wannan? Wannan kana so ka kai makura wai gurin birge manzon Allah, kana kai makura ne gurin so kake ka ainihin dan fara mai ma abin da zai zama abin tambaya. Yanzu idan ka zo ka ce ai tun kafin ai duniya akwai manzo Allah, to dan ya kawo yanzu labarin Annabi Musa da Allah ya zo da wata mu'jiza ne, to tunda yana nan aka ai. Idan ya zo maka da labarin wani abu kaza, tunda tun kafin a halicci duniya yana gurin, sai ya ce maka Allah yayi kaza, zaka ce ai ba gaibu ba ne, dama yana gurin akai. To amma da ya nuna cewa fa baya nan, ba amma halicce shi ba, amma ya zo maka da abin da baya nan, da Allah ba abin mamaki ba ne. Kaga wanda ya zama mu'jiza da aka ka ƙyale abin da Allah subhanahu wataala ya shine daidai. Ka ce zaka zo kai mawa Allah gyara, to wannan kuma ka samu matsala a rayuwarka. Allah ce wa ma kunta thawiyan fi ahli Madyana, baka zamo kana zaune a garin Madyana ba, tatlu alaihim ayatina, kana karanta musu ayoyinmu, kana koya daga gare su, wai menene ya faru da ku lokacin da Annabi Musa ya zo, me ya faru a lokaci kaza. Allah ce wallahi duk baka nan, walakinna mursil, haka ne ko? Walakinna kunna mursilin, sai dai fa lalle mu mun kasance masu aikowa, da kai dan sako ne. Mun baka wannan Alqur'ani a matsayin abin da ya shafi mu'jiza, ka je karanta wa mutane. Sai Allah ke cewa me?
وما كنت بجانب إذ نادينا ولكن رحمة من ربك.
Na'am.
ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون.
Allah subhanahu wataala ci gaba da bayani yana cewa wa ma kunta bi janibi turi, kuma baka zamo a gefen dutsen at-tur ba, idna daina, lokacin da muka kirayi Annabi Musa, baka wannan gurin, walakin rahmatan min rabbik, sai dai wannan labarin da muke baka na kissa Annabi Musa da ire-irensa rahama ce wallahi daga Ubangijinka. Mun yi maka wannan wahayi ne litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablik, domin ka je ka yi gargaɗi ga mutanen da babu wani manzo da ya zo musu gabaninka. Ma'ana mutanen garin Makka babu wani manzo da ya zo musu kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka je ka ainihin yi musu gargaɗi, la'allahum yatadhakkarun. Ana sa ran cewa idan ka je ka yi musu, ko da ko ba su duka ba, za su wa'aztu dangane da abin da suka ji daga ainihin gare ka. Nan ya kamata a ce mun tsaya saboda me? Alaƙar ƙissar gaba ɗaya in makaranta aya ɗaya tana da sauran alaƙa da ayoyin da suke bayanta, sannan kuma ga lokaci ya ainihin cika. To da haka ne ya kamata a ce mun tsaya insha Allah. Ina fata an fahimci abin da makaranta kuma Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Ba mu tambaya ko? To alhamdulillah, abin da muka yi daidai muna fata Allah subhanahu wataala ya tara mu a cikin ladan baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure muna fata Allah subhanahu wataala ya fi mana. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin ya rabbal alamin.